Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataya ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
To shikenan sarki. Na ji ka, amma ga shi ku yi magana da shi. Ga sarkin.
Wa? A'a, ranka daɗe. In yi magana da wa? Mutumin da aka haɗa baki da shi aka cuce ni? Wallahi ba zan yi magana da shi ba. Inda zan yi magana da shi da ba zan zo nan ba. Yawwa. In ka ga na mutumin nan na yi magana da shi, to sai an dawo mun da kuɗi na.
To yanzu idan banda abinka, ai haƙuri za ka yi. Domin mutanen da Alhaji Sada ya gudu da kuɗaɗensu, muna da rekodin na kes sama da mutum 10 a wannan division ɗin. Haƙuri za ka yi.
To yanzu ranka daɗe, da tun farko da na zo ka yi mun wannan bayanin, ai ba za ka bar ni taɓaɓatu ba. Ka bar ni ina taɓaɓatu kawai ba gaira ba dalili.
To ai hakan ɗin da na yi haka ne domin na san yaya sahihancin magananka yake kuma ya zan fuskance shi.
Wannan gaskiya ne.
Amma yanzu da na fuskanta, kaga ai mun gano bakin zaren. Kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu kama Alhaji Sada kuma za a dawo ma da kuɗinka.
Yanzu ranka daɗe, wallahi kuɗi na wahala na sha, wahala na sha na tara kuɗin nan. Yanzu haka zan ta zama sai an ga Alhaji Sada a bani kuɗin nan.
Ina so ka sani, a cikin mutanen da Alhaji Sada ya gudu da kuɗaɗensu da akwai mai sama da naira miliyan 100.
Me ka ce labai?
Sama da miliyan 100.
Kuma yana na a raye?
Sosai kuwa.
To.
Bai ma yi rikicewar da kai kai ba yanzu.
Wuya na sha, wallahi na san wahalar da na sha na tara kuɗin nan, shi yasa. Dan haka ban fidda kuɗin nan ba sai da na ji muhimmancin abin da za a yi da su, sannan na fitar da kuɗin. Habawa.
To, saboda haka in Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba za mu kama Alhaji Sada kuma za a dawo maka da kuɗinka.
Allah ya sa. Allah ya sa in dai an kama shi yallaɓai kuɗi na.
Yanzu za ka koma can kanta ka same su, za su yi incidentin case ɗin, idan suka shigar za su dawo min da shi, zan gani a rubuce, sannan kuma duk abin da yake ciki za mu neme ka.
Shikenan yallaɓai, yadda ka ce ai haka za a yi. Allah ya ƙara girma. Na gode.
Right, Sergeant!
Sir.
Allah ya taimake ka. Wallahi ga mu nan, ga mu a Lakwaja. Ga mu a Lakwaja oga. Eh, Lakwaja. Ai ba na ji ne, muna Lakwaja, ka san gudu ake ta yi. Ba na jin ka oga, na ƙara kiran ka. Ai.
Haba malam, ga mu a tasha ko tayi ba mu yi ba ka ce muna Lakwaja.
Ka ji mutum, ina ruwanka? Wannan ogan namu sifaffe ne, idan ya ji ban tashi ba, cewa zai in sauko ya zo ya ƙara bani aiki.
Kura da shan bugu ƙato da ƙato kuɗi haka yake mana. Yana zaune shi irin sai dai mu je mu yi masa wahala.
Allah ya baka haƙuri.
Amin. Wace irin masifa ce irin wannan? Alan fara ma gingedi na mai daɗi mutumin nan. Allah, Allah ya sa kafin na tafi ga Alhaji Sada. Allah.
Alhaki na kama mai shi, ƙanƙani ne ko matashi. Alhaki in ya ritsa shi.
Alhaji, ina ta jiran kiran wayarka, ya ake ciki?
Ah, to Hamza, in banda abinka, ai ni a wajenka nake sauraron in ji yaya ake ciki.
Na so kiran ka ba hali, inda kai ka ce ba zan same ka a wancan lambar ba da muka yi magana ɗazu.
Haka ne, amma fa Hamza, ina daɗa jaddada maka, ina fa cikin tashin hankali fa da fitina fa. Ko ina jami'an tsaro fa nema na suke.
Ba haka ba ne Alhaji, kwantar da hankalinka, komai ya zo ƙarshe. Domin yanzu haka na samu ƙwararren mai shigar da kuɗi zuwa ƙasashen waje. Idan ya yi maka aiki, ba za a samu matsala ba, insha Allah. Kuɗinka za su je duk inda kake so.
Haba, Hamza, ai wannan albishir ɗin nake so in ji daga gare ka. Wane ne shi? Kuma ya sunansa?
Sunansa Jamal. A nan Lagos yake zaune. Zan kira shi in haɗa ku ku yi magana. A cikin 'yan awoyi zai tura maka kuɗinka duk inda kake so.
Yawwa Hamza, kaga faɗuwa ta zo daidai da zama. Domin zancen da nake ma a halin yanzu fa ina Lagos. Kaga tsakanin nan Lagos da Kwatano ba wahala, ba nisa. Kawai sai in tsallaka Kwatano, in na tsallaka daga can sai in ga yadda zan taho Dubai.
Ƙwarai ko Alhaji, wannan abu ne mai sauƙi. In dai an shirya da shi, zan kira shi yanzun nan mu fara magana.
A'a, kamar yan an shirya da shi, ku daidaita da shi duk abin da kuka yi kawai ku ƙare, kawai ka kira ni sai mu tattauna ka gaya mini.
To Alhaji.
Kai, alhamdulillah, lokacin tafiya ta yayi. Eh, kar ka damu, yaro na Hamza duk ya min bayani a kanka. Kuma ina fatan kai ma ya maka bayanin abin da ya sa ka zo.
Eh, mun yi magana da shi. Kuma ya ce min akwai wasu kuɗaɗe da kake so za a tura maka can.
Wannan haka abin yake.
Amma kuɗaɗen suna da yawa, Alhaji.
Kai? Kuɗin fa da yawa fa.
Sun kai kamar kimanin nawa kenan?
Biliyan 1 ne da naira miliyan 600.
Alhaji kenan. Ai kuɗaɗen ka ba su da yawa. Ni na zata ma za ka ce mun sun kai biliyan 10 ne.
Kai, yaro ka san kuɗi kuwa? Ba fa miliyan 1 na ce ba, 1.6 biliyan, naira miliyan ɗaiɗai har naira miliyan 1,000 da naira miliyan 600. Ka ce ba su da yawa?
Alhaji kenan. Ko a satin da ya gabata,
Eh.
akwai ministan da ba zan faɗa maka sunan shi ba, muka tura kuɗi Netherlands sun kai kimanin 20 billion. Ka kuwa ba za ka haɗa kuɗinka da nasa ba.
Allah na tuba. Yaro, wannan ai manyan ƙwari ne. Su da kawai kuɗin a aje suke, gatari suke ɗauka suke kaftowa. Ni nan da kake gani wuya nake sha, in ka ga yadda irin wahalar da na sha kan tara kuɗin nan, ka ga kan nan nawa? Allah kaɗai ya san irin wahalar da na sha kafin haɗa kuɗin nan.
Gaskiya ne Alhaji.
Ha? Haba.
In mutum mai cin haƙi ne, ko kuma mai cutar mutane.
Ba matsala, za mu tura maka kuɗinka duk inda kake so. Kuma a cikin kuɗaɗen da za mu tura za mu cire one third.
Ban gane wannan yaren, Turanci ne ko me?
Alhaji kenan. Ina nufin a cikin kuɗaɗen da za mu tura ma, za mu kasa kuɗin kashi uku.
Eh.
Za mu ɗau kashi ɗaya, za mu tura ma kashi biyu.
In kun raba kuɗin uku, Tunda Dubai nake so a kai mun kuɗin nan. Ma'ana sun yi nauyi, ba za su iya tafiya gaba ɗaya ba kenan. Za a tura biyu, daga ƙarshe kuma a sake tura kashi ɗayan?
Ba haka nake nufi ba, Alhaji.
Eh.
Ina nufin cewa a duk kuɗaɗen da kake da su, idan muka tashi turawa za mu kasa su kashi uku. Za mu ɗau kashi ɗaya, za mu tura ma kashi biyu.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Saboda kashi ɗayan da za mu ɗauka shine ladan aikinmu.
Kuɗin aikinku?
Yes.
Kai? Saboda shashasha ne ni ko saboda ɗan bagidajiya ne ni? In gama shan wahala ba dare ba rana in tara kuɗin, kawai ka zo ka zauna ka ce in ɗau kuɗin baku? Da Allah kaga, da Allah. In ka gani ba ku cewa ne ka zo mu tattauna a yi wasa a yi dariya ba, business ne ya kawo ka. Ka tsaya mu yi maganar abin da zai yi. Na yadda dai za a ɗan san muku wani abu, amma labarin kashi ɗaya cikin uku babu shi.
Ai Alhaji, barka ji. In dai haka ba za ta faru ba, to sai dai ka je ka nemi wani.
Eh. Bawan Allah, in dai sai na baku kashi ɗaya a cikin kuɗin nan, Alƙur'an sai dai kar a yi harkar nan.
To Alhaji.
Yawwa.
Ni tunda ba zai yiwu ba.
A? Kana kuma shan lemon kuma harka ba za ta yi ba.
A to Alhaji, kai ka ajiye min, ba zan sha ba. Kuma in ba business din ai tashi ma zan yanzu in fita.
To Allah ya kiyaye. Amma kai dakata. Ka ga nan? Ko minti 10 ba zan ƙara a hotel ɗin nan ba. Idan ka san za mu yi harkar nan wani ma bai sani ba, bai san ka zo ba, mu yi ta ta ƙare. In kuma ka san ba za mu yi ba, to in ka tafi kar ma ka taɓa tunanin cewa wai za ka dawo mu yi harka, don ba za ka samu ba.
Ai Alhaji, ina fita na bar ƙofar nan ban san ka ba ma. Saboda business ɗin da take kaina yanzu haka ta kuma wannan taka.
To da Allah ina neman wata alfarma a wajenka. A ranka ma ka sa baka taɓa ganin mai kama da ni za ku yi business ba kwata-kwata.
Ban ma san ka ba Alhaji, Alhaji sai an jima.
Je ka. Wannan ai sun ma fi ni sata. To in ba ɓarayi ba, kai ka san irin jagwala-jagwalar da na riƙa yi da jijiyoyin kaina na haɗa.
Hai. Gali, gaskiya zaman wurin nan ni ya ishe ni. Ta yaya za mu baro cikin jama'a? Mu zo muna rayuwa a cikin kango yadda ka san wasu sababbin ɓarayi?
Fahad, kaga wannan kangon gidan da muka samu muka ɓoye, to shine rufin asirinmu. Saboda babu wani guji da za mu je mu ɓoye wa jami'an tsaro.
Haka ne kuma. Amma ba ka gani yadda rayuwarmu ta canza? Mun koma muna rayuwa tamkar muna zaune a gidan yari?
Baka san gidan yari ba ne, shi yasa kake kwatanta shi da nan gurin. Duk wannan takuran da muke a wannan gidan, to ya fi mana sauƙi da mu fita 'yan sandan nan su gan mu su kama mu a kai mu gidan yari.
Hai. Gaskiya in dai haka ne, wannan harkar ta zame mana masifa. Ta zame mana bala'i. Inda na san haka abun nan zai kasance, wallahi ba zan fara in kai kaina wurin nan ba, balantana in shiga.
Ni kaina haka Fahad, da na san haka rayuwata ta kasance, wallahi da ban shiga ba. Ko nawa ko zan samu, duk kuɗin da zan samu, gara na haƙura da su, na zauna a rayuwata ta baya, abu mun sauƙi.
Kai, Gali.
Ina jin ka.
Wallahi yunwa nake ji. Dan Allah ka zo ka fita ka nemo mana abin da za mu ci. Na san kai kana da jure yunwa.
Fahad, ka manta matsalar da aka samu rannan? Saura kaɗan fa a kama mu. Kuma ka fi kowa sanin cewa inda an kama ni to daidai yake kai ma da an kama ka fa.
Haka ne. Amma in har in kai ɓadda kama ka fita, ba wani abin da zai faru da kai. Insha Allah za ka je lafiya ka dawo lafiya. Ka taimaka mana.
A'a.
Eh.
Hamza.
Barka dai Alhaji.
Ba gaisuwa ce ta sa na kirawo ka ba. Na kirawo ka ne akan wannan mutumin da ka turo min. Wannan irin mutum ne ka turo min haka? Ya za ka turo min mutum haɗamammen mutum?
Alhaji, haɗamamme kuma?
A?
Haɗamamme mana. Ka san nawa yake maganar in ɗauka in bashi?
Nawa ya ce a bashi?
Yanzu ya zai kalle ni akan wannan deal ɗin ya riƙa maganar wai in ɗau naira miliyan 500 in bashi. Ashe su shi ne mun ma kuɗin.
To Alhaji, ai ka san irin yadda tsarin yake. Kuɗi irin naku yadda ake so a ɓatar da sahunsu aiki ne ba ƙarami ba. Dole sai dai wannan canjin saboda aiki za su yi ba iya na tura kuɗin ba. Har da katangar da za su gina domin daƙile bibiyar cyber security.
Da Allah, an Hamza, ai ba cewa ne kyauta za a yi min aiki ba ko? Ni ma ai na san dole ko babu komai su ma za su ɗan kashe wani abu. Amma wannan kuɗin da ya faɗa ya yi yawa. Akwai rashin hankali a cikin wannan abun. Da Allah ni kar ka ƙara tu da Allah, da Allah Hamza, ni ban ji daɗin wannan gayan da ka turo min ba.
To ka yi haƙuri Alhaji, tunda ba a shirya da Jamal ba, yanzu zan tuntuɓi wani wanda na sani.
Au, dama akwai wani da ka sani bayan wannan da ka turo min?
Na san mutane da yawa wanda za su iya mana wannan aikin. Akwai wani Jibade, shi ma mutumina ne.
Jibade, a ina yake?
Yana nan a Lagos ɗin.
To, ka yi ƙoƙari ka haɗa ni da shi. Amma fa magana ta gaskiya, ba zan ƙara yadda wani ya zo ya ga inda maɓoyata take ba. Dan shi ma wannan ɗin da ya zo, duk da na jajja kunnensa, amma tun da ya fita ni gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa.
Ba zai tona maka asiri ba, irin mutanen nan suna hulɗa da manyan mutane da yawa a ƙasar nan, ba abin da suka sani sai business ɗinsu.
To da Allah dai ka hanzarta mun. Yawwa.
Na je na samu Alhaji Yusuf. Shi ne babban aminin Alhaji Nuhu. Na sanar masa cewa na tashi sayar da filina.
Me ya ce maka?
Ni na ɗauka zai yi farin ciki da albishir ɗin da na zo masa da shi. Kaga mutumin nan sai ya hau ni da faɗa.
Ni tsiyata da kai, malam banɗace kake ko abashe, taurin kai ne da kai, itirken doki. Haba, duk ka manta irin taimakon da aka yi maka da tallafi da aka dinga baka har a kwato maka filin nan. To duk abin da aka kaje kai ba a san filin ma.
Lallai sai na jira Alhaji Nuhu ya dawo sannan in zo a yi magana sai da fili.
To baka faɗa masa dalilin da yasa zaka sai da wannan filin naka ba ne?
Na faɗa masa. Ni ba zan iya jira har Alhaji Nuhu ya dawo ba sannan a yi magana sai da fili.
Me zai hana ba shi tun da kai ka je ka samu mutanen ka ba su haƙƙinsu kuma ka samu amininsa bai fahimce ka ba. Ina ga kawai ka je ka sai da filinka.
Gaskiya ne. Ba zan iya kallon kawuna yana cikin wannan hali na rashin lafiya ba. Alhali ina da yadda zan yi kuma in naɗa hannuna. Zan yi iya ƙoƙarina in ga na sama masa lafiya.
Ka ga Abashi, ba fa ɓata lokaci za ka yi ba. Ga dillalan gidaje nan da filaye ko ina, ka je ka ɗauko takardun filinka ka kai musu, idan an samu mai siya kawai a sai da shi.
Ni ma shawarar da na yanke kenan. Yallaɓai, barka da aiki.
Yau barka dai.
Na kawo muku tallan filina ne da nake so in siyar, don na samu labarin kuna siyan filaye da gidaje.
Eh, muna harkar filaye da gidaje amma ba siya muke ba. Za mu tallata maka shine in mun samu mai siya sai mu kira ka mu kira shi mu haɗa ku a ciniki.
Yallaɓai, in ko haka ne, ni ma a tallata min nawa filin, ga takarduna ma kana iya duba su.
Wannan original ne ko? Muna buƙatar photocopy ne domin mu yi bincike mu tabbatar filin naka ne ko ba naka ba ne.
Zan iya kawo muku photocopy ɗin filin. Da Allah manaja a taimaka mun a samu wanda zai sayi filin nan a kan lokaci.
Assalamu alaikum.
Ka san yadda al'amarin fili yake. Idan aka dace sai a sami mai siya a ƙanƙanin lokaci, in ba a dace ba kuma sai a ɗau lokaci mai tsawo ba a sami mai siya ba.
Manaja, wallahi ina buƙatar kuɗi. Ba yadda za a yi a taimaka min in samu wani abu a cikin kuɗin kafin ciniki ya faɗa?
Mu a nan ba mu da tsarin ba da rancen kuɗi kafin a sayar da kadara. Aikinmu shine mu tallata fili ko gida, idan an siyar a biya mu. Ka yi haƙuri ka jira har zuwa lokacin da za a siya naka filin.
To, Allah ya sa a samu wanda zai siya a kan lokaci.
Addu'an da ya kamata ka yi kenan.
To, ni zan tafi.
To, muna jiran ka kawo mana kwafi ɗin takardun.
To.
Fat. Kalla.
Menene?
Kalli mana.
Wannan ai Facebook ne ai.
Ka ba ga hoton da aka sa ba, kalli rubutun, karanta rubutun da aka yi a ƙasa.
Kai, hukumar 'yan sanda tana neman Alhaji ruwa a jallo. Gali. Aiko in haka ne rayuwarmu tana cikin kwale-kwale. Domin in har 'yan sanda ba su kama Alhaji ba, mu za su zo su kama.
Fat, ko da ce 'yan sanda sun kama Alhaji, dole mu ma idan suka gama za su kama mu, saboda laifinmu da Alhaji iri ɗaya ne.
Ha, to ka san da haka kuma ka ce mu zo mu ɓoye a nan?
Ba za ka gane ba, ba za ka gane ba Fat. Idan ba mu zo mun ɓoye a nan ba, ina kake so mu je? So kake mu fita gari? Mutane su dinga ganin mu su je sanar da jami'an tsaro a zo a kama mu?
Gali, nan ɗin ma ba maɓuya ba ce. Kamata ya a ce mun bar garin nan mun tafi inda ba wanda zai ji ɗuriyar mu. Balantana a je a kai labarin mu an kan mu a wani wurin.
Fat, ba mu da halin yin hakan a halin yanzu. Saboda kakka manta idanun jami'an tsaro a kanmu yake. Za a kama mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ya jaza mana masifa. Yanzu galiya za mu yi kenan.
Ka kwantar da hankalinka. Zan yi wani tunani. Insha Allah za mu samu mafita nan ba da jimawa ba.
Hai.
Amma dai akwai ƙura. Ƙura wallahi.
Daga ofis ɗin dillancin filaye nake, inda ka bani shawara ka ce na je.
Eh, to ya ake ciki, an dace an samu mai saya?
Sun ce za su binciki mai saya. Amma a yadda nake neman kuɗi da gaggawa haka, ina ganin zai ɗauki lokaci mai tsawo kafin a samu mai siya.
A'a, a bashe. Abu abun nan a hankali. Ka yi haƙuri. Kada a je garin gyaran gira a rasa ido. Ba a samu mai saya ba a faɗa hannun 'yan damfara.
Ɗan Azumi, ka san dalilin da yasa nake so in sai da filin nan. Ka san halin da nake ciki. Har yanzu kawuna yana kwance a asibiti. Ni ake jira in kai kuɗin da za a masa aiki. Sanin kanka ne. Ka san irin taimakon da kawuna ya min bayan rasuwar iyayena. Ina masa kallon tamkar iyayena ne.
Duk da haka dai, Malam Bashe, a yi haƙuri har Allah ya kawo mai sayan filin nan.
Kaga Ɗan Azumi, a halin da nake ciki a yanzu, ni buƙata ta in sai da filin nan, dan filin nan ya ishe ni.
Babu laifi idan ka yi hakan. Kaga za ka samu kuɗi da za ka sa 'yanka a makaranta mai tsada, sannan kuma za ka samu kuɗi mai kauri a hannunka da za ka yi kasuwanci.
Ni ma abin da nake gani kenan. Don haka yanzu zan ci gaba da matsa musu akai-akai domin a samu mai siyan filin nan akan lokaci.
To Allah samu dace.
Amin.
Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataya ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa Da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki,